أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe, yani ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lafiya, ya wadata mu da arziki mai yawa. Idan an ba mu lafiyar, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon yin amfani da wannan lafiya ta yadda ya dace. Amin summa amin. Akwai lalurori guda biyu, musamman hawan jini da kuma abin da ya shafi farfadiya. Hawan jini lalura ce kamar yadda kowane irin ciwo yake, kuma kowane ɗan adam da yanayin yadda wannan hawan jinin yake zuwa masa da kuma yanayin aikin da yake. So wannan taimakon da za mu ba da, cikin yarda Allah da ikonsa, duk wanda yake fama da waɗannan lalurori da zan ambata, abin da ya shafi hawan jini da kuma abin da ya shafi wata lalura wadda muke kiranta a Hausance shine farfadiya. Mutum ya faɗi ya ta jijjiga, kumfa su riƙa fita a bakin shi. Wannan akwai abin da muke kira wato lurujul qaf, ya'ani har gadon sama ana yi. To zan ba da misalai guda biyu, da abin da ya shafi farfadiya da abin da ya shafi sikila. Sikila, masu matsalar amosanin ƙashi ke. Waɗannan cututtuka ana gadon su. Duk lokacin da aka ce ga maganinsu, ba wai shi yake nuna cewa ni ba ɗan abin da na sani kuma ɗan karatun da ne, don ilimi faɗi gare shi. Ba wai magani za a baka ka ce wai sun fita a jikinka ka ba su ba. Me suke haddasa ma mutum? Wani sukan sa mai ciwon ƙafafu, wasu sukan sa mai ciwon jiki, wasu sukan sa mashi a je a yi ta ƙara jini ko a yi ta ƙara ruwa. To maganin da za a ce ga maganin, ana ba da maganin da in Allah da waɗannan ciwukan duk za su kawo, mutum ba zai riƙa samun su ba. Ko da ciwon zai zo, a cikin kashi 100 za a samu sauƙi sama da kashi 80. To haka farfadiya, wannan faɗuwar da kukkujewa da sauransu, ko da abin zai zo, insha Allahu ba zai yi tasirin yadda yake da ba. A zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mai irin wannan lalura wadda idan ta faɗi abin ya zama mata ba ta jin daɗi. Shi lalura, mu sani, jarabawa ce kuma lada ne. Shi yasa shi ɗan adam da yake mutane ne masu son daɗi wanda ba ma son wahala. Wani malami yake cewa da za a ɗaura maka zazzaɓi na yini ɗaya da ciwon kai na yini ɗaya, ka ga ladan da Allah ya tanada maka sanadiyyar wannan zunub, wannan maybe kankarar zunubanka da aka yi. Wallahi kullum za ka ce, "Ya Allah, a ɗaura min da rashin lafiyar nan." Shi yasa ake cewa Allah ya sa kankarar zunubi ne ciwo. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ko ƙaya ka taka sai an goge maka zunubinka. Kwalba ta yanke ka sai an goge maka zunubinka. A ɗaura maka talauci ba cin yau ba, wannan damuwar lada kake samu a wajen Allah. Saboda haka mu mun fi son dai a ce ga magani.
Wannan mata ta roƙi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙan mata Allah wannan lalura, ce ba za ki haƙuri ba, ki je ki sami abin da za ki samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala saboda sanadiyar wannan lalura. Ta ce to ta yarda, amma Manzo Allah ya roƙan mata Allah idan ya mata addu'a idan ta faɗi kar al'aurarta ta bayyana. So ciwo haka yake. Ana son dai a samu sauƙin, shine ɗabi'ar ɗan adam. To mai fama da hawan jini da mai fama da farfaɗiya, waɗanda suke da wannan cutar, ga wani sirri a cikin gidajenku shi ma da za ku ɗauka ku je ku yi amfani da shi. Na faɗi cututtukan guda biyu ne saboda ganyen yana amfani akan cututtukan guda biyu duka. Idan ɓangaren hawan jini ne, turare, wannan icen na turare wanda ake kira dogon yaro wasu, wasu kuma dogon yaro beji ne, amma zan sa hoton shi. Ganyen shi za a samu ƙwara 20, sai a wanke da ruwa mai kyau, sai a sa shi a tukunya, sai a ɗibi ruwa galan ɗaya, sorry, lita 2 nake so in ce, rabin galan kenan, galan mai lita 4 rabin shi, sai a zuba shi a cikin wannan ganye, sai a tafasa. In an tafasa shi sai a tace. Da safe in an karya sai a ɗibi ƙaramin kofi a sha. Da daddare in an ci abinci a ɗibi rabin kofi. Suka ce insha Allahu ba yadda za a yi ka sha wannan rabin galan ɗin, in ya ƙare a ƙara dafawa, ka sha guda biyu, ka je ka yi bifi, ka je ka gwada hawan jinin ka, bi iznillahi rabbi za ka ga ya daidaita. Wannan ɓangaren abin da ya shafi hawan jini ke. Ɓangaren farfaɗiya shi ma suka ce za a ɗibi ƙwara 20, shi ma za a dafa shi kamar yadda na ce a dafa na hawan jini. Kawai bambancin shi ne wajen sha. Shi mai farfaɗiya zai sha da safe kafin ya karya, zai sha da rana bayan cin abinci, zai sha da daddare bayan cin abinci. Idan ya shanye wannan galan ɗin zai ƙara, zai ƙara, suka ce aƙalla zai yi sau bakwai. In Allah ya yarda, duk yadda farfaɗiyar shi take zuwa da convulsion da jijjiga da faɗuwa da me, in Allah ya yarda Allah zai sauƙaƙa masa sanadiyar wasu sinadarai da suke cikin wannan ganyen turare da kuke gani. Wannan shine sirrin da aka samo muku a wannan rana. Wannan ganye yana da abubuwa da dama. Za kuma mu riƙa kawo muku su insha Allah. Muna fatar za a gwada. In an gwada aka ga an yi nasara, sai a sanar da al'umma annabi su ma duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.